Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Haƙiƙa ikon Allah ya wuce dukkan tunanin mai tunani, kuma idan mutum ya zurfafa wajen cewa sai ya gano ikon Allah ko ƙarshensa, to haƙiƙa zai zama ɓatacce, domin zai wayi gari cikin waɗanda za su zama ɓatattu tun a duniya. Wannan mata za mu iya cewa ƙudurar Ubangiji ce ta faru da ita, duba da yadda suka ringa amfani wato da magani na hana haihuwa da ita da mai gidanta domin dai hana haihuwa, domin gudun dai abin da kaje ka zo mai bi na zamani, duba da kowa da abin da ya imani da shi da kuma da abin da yake sa shi ko kuma yake zame masa dalili na hana haihuwa. Wannan dai al'amari Ubangiji ya nuna wata izina da aya a zahiri, wadda wannan aya manuniya ce ga masu ɗabi'a irin wannan, domin duk magungunan da ta sha da duk irin allurori da aka yi mata, Ubangiji dai ya tabbatar da ikon nasa wanda ya riga ya tabbatar zai wanzu a wannan duniya. Ta haifi 'ya'ya har guda huɗu rigis cikin ikon Allah, duk da magunguna da ta ringa sha bai illata ɗaya daga cikin waɗannan 'ya'yan ba, kuma gashi sun zo duniya cikin ƙoshin lafiya ba tare da wata fargaba ba. Wannan dai kaɗan kenan daga ikon Wahidul Ƙahhar. Da fatan dai masu ƙoƙarin hana abin da Allah ya nufa za su zub da makamansu su gane cewa Allah buwayi ne shi gagara misali. Wannan al'amari dai ya faru ne a ƙasar nan tamu ta Najeriya, wanda ya faru a can jihar Abuja, wato dai can birnin tarayya Abuja, inda wannan mata ta haifo 'ya'ya huɗu rigis duk da ƙoƙari da aka yi da ƙulumboto da aka yi irin na likitoci da allurori da magunguna da aka ringa sha domin dakatar da haihuwar. Amma Allah ya ce wannan kyauta ce kuma zan baki, babu wanda ya isa ya hana. Dole kina so ko ba kya so sai kin karɓa. Sai ga kyautar Allah ta zo daban ta'ajibi da ban mamaki, yayin da 'ya'ya huɗu suka sauka rigis, wanda dai wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, musamman ga wanda yake buƙatar 'ya'yan kuma Allah ya bashi. Amma dai wannan alamu ya nuna ba sa buƙata, kyauta ce dai ta Allah ta dole ala tilas gare su kuma su karɓa su yi hamdala, kamar dai yadda ya faru gare su, kuma aya ce, izina ce, amma fa ga ma'abota hankali. To alhamdulillahi dai yanzu ita wannan mata har yanzu tana asibiti, yayin da dai lafiyar ta ƙalau, 'ya'yan ma kuma lafiyar su ƙalau ba tare da samun wata matsala ba. Suna zaune suna kuma karɓar kulawa daga ƙwararrun likitoci kafin a zo a sallame su su koma ga gidansu, yayin da ake tai musu fatan alkhairi da fatan samun irin wannan ƙaruwa na gwanin ban sha'awa da da yawa daga cikin al'umma za su so a ce su Allah ya azurta da wannan arziki, domin 'ya'ya arziki ne kuma baiwa ne, domin dai baka san wanda zai ji kanka a cikinsu ba. Don haka baka amfani da wasu allurori wajen hana shi zuwa. Ka iya amfani da allurorin ƙarshe ɗan da zai zama silar arzikinka ko kuma zai zama silar zaman jin daɗinka a duniya, ka je ka lalata shi ƙarshe baka sani ba cikin rashin sani da jahilci. Amma dai idan kana ƙoƙari ka yi addu'a Allah ya baka abin da za ka ilmantar da su, ka ciyar da su, ka kuma tarbiyyantar da su, shine mafi a'ala. Akwai lalurai da Musulunci ya yarda da shi ya amince wanda ake iya yin tazaran iyali, amma fa lalura ce wacce Musulunci yake duba ta ya fitar da maslaha a kai, amma ba haka kurum don jin daɗi mutum ya ce ya gaji da 'ya'ya ya kuma fara aiwatar da abin da yake so na dakatar da haihuwa ba. Malamai sun yi bayani da yawa akan wannan al'amari wanda ya kamata al'umma ya zama suna wa'azantuwa kuma suna fuskantar abin da malamai ke nufi. Idan misali mutum yana da wani cuta, wato haihuwar tana zo mai da tangarɗar da yake shan wahala ko sai an yi fiɗa.
To wannan shi ne dai ya fi kyautuwa, aƙalla ya ɗan ba da tazara domin ita ma macen ta samu ta ɗan murmure kafin samun wani haihuwa. To akwai dai maganganu na malamai wanda za ku iya bibiya domin tabbatar da yadda ko kuma dalilai a Musulunci da suke iya haifarwa a yi wato tazarar haihuwa, amma fa ba kawai haka kurum ba. Allah ya rufa ma asiri, ya baka lafiya, ya ba matarka lafiya da dukkan abin da za ku iya riƙe 'ya'yan da kuka haifa, amma ƙarshe ka ce kai ba ka son 'ya'ya, ba a son 'ya'ya aka haife ka, to Allah ya fishe mu kunyar